Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jabir ya sauka a jirgi lafiya ƙalau, direban gidansu ya zo ya ɗauke shi. Yana zaune a bayan mota yana shakar iskar ƙasar mu Najeriya tare da tunawa da abar son shi Fatima. Sai dai duk da haka soyayyar Azra na maƙale a can ƙasan zuciyarsa, wanda ya adana ta da yi mata gurbi mai kyau. Yana shiga falon su, ƙanwar su Munira, wacce ba za ta wuce sa'ar Azra ba, ta rungume shi tana murna. Zama ya yi a three seater, Munira na gefensa, Abba da Mamun suna gefe, fuskokin cike da fara'a. Sai da ya gaishe su tare da tambayar ya ya same su, sannan ya miƙe ya nufi ɓangaren sa don ya watsa ruwa ya dawo ya ci abinci. Jabir ɗa ne a wurin Alhaji Mustapha Shanuna, babban ɗan kasuwa ne da ya shahara ɓangaren sai da gwal. Asalinsu mutanen Kano ne kuma Fulanin Usuli. Da Abba da mamansu mai suna Khadija auren zumunci aka yi musu. Su uku ne suka haifa. Anti Jidda ita ce babba wacce take auren babban ɗan kasuwa. Yaranta biyu, sai Jabir sai kuma Munira auta. Sun taso cikin gata da kulawa da duk dukiyar mahaifinsu bai hana su yin karatun addini da na zamani ba. Sun samu tarbiyya mai kyau a wurin iyayensu. Budurwarsa Fatima ya ce a wurin Alhaji Muktar abokin Abba ne wanda abotarsu ta samo asali tun samartaka. Ita kaɗai suka haifa wacce take da shekara 24 a duniya. Ta kammala karatunta a ɓangaren science, tana sabis a Gombe. Umminta Murjanatu bata samu haihuwa da wuri ba, sai bayan aurensu da shekara 8 ta samu cikin Fatima. Tun a wurin haihuwa ta samu matsala aka cire mata mahaifa. Soyayyar Jabir da Fatima ta kullu a sanadin iyayensu wanda suka haɗa su don ƙara ƙulla zumuncinsu don ya yi ƙarfi. Sai aka yi sa'a suka amince suka soma soyayya mai tsafta da ƙaunar juna. An sanya ranar bikinsu nan da watanni masu zuwa in Fatima ta kammala bautar ƙasa. Su Baba Yaro sun samu Jazi da maganar Farida, suka yanke shawarar zuwa dare za su ɗauke ta su kai ta gidan Jazi, ɗaya daga gidan mahaifinsa. Bayan sallar magariba gari ya soma duhu, Farida ta miƙe tsaye tana sosa jiki da kanta, da alama wani abun take sanyi. Cikinta ta kama tana yamutsa fuska, nan take ta saki fitsari sai kashi a haɗe. Sai ta fashe da kuka ta soma tsalle alamar ba ta so ta yi a jikinta. Haka ta rinka gudu tana kuka har sai da ta gama kashin kafin ta yada zango a cikin wata makarantar firamare wadda take ƙofar ta a buɗe babu wasu security. Haka ta kutsa kai ciki. Duk duhuwar da ke cikin makarantar bai sa ta ji tsoro ba. Gefe ta samu ta zauna a ƙasa dirshan tana goga ƙasa a jikinta alamar tana wanka. Sai da ta yi biji-biji da ƙasar a jikinta sannan ta miƙe tana dariya. Can ƙasar zuciyarta kuma kuka take yi har siririn hawaye yana bayyana a kuncinta. Dirar mota da ta ji a gabanta shine ya dakatar da dariyarta, ta shiga kallon motar da son ganin abin da ke ciki. Siyax ne suka fito daga motar tun da suke bibiyar ta. Sai da suka tabbatar da an shiga sallar isha'i kafa ta ɗauke sannan suka kutsa kai cikin makarantar. Baba Yaro yana riƙe da burodi a hannunsa ya matso a hankali ya miƙa mata. Da sauri ta bincika ta yaga ledar ta soma ci iya ƙarfinta dan dama tana jin yunwa. Jazi ne ya fito da kwalbar Fanta wanda tun a hanya ya buɗe ya sanya maganin bacci a ciki. Ya sa a ciki iya ƙarfinta ta zaro ido ta ƙwace ta kafa kai ta kwankwaɗe tas ta shanye. Kafin ta jefar da kwalbar a ƙasa sai ta saki goron gyatsa tana yagar biredin. Jikinta ne ta ji ya mutu ba ƙarfi. Ta samu wuri ta zauna a ƙasa ta jefar da biredin. Ta soma gyangyaɗi. Cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta, ta yi lu da baya ta zube sai bacci har da ajiyar zuciya. Dariya su Yak suka yi tare da tafawa. Suka matso don ɗaukar ta. Warin da suka ji yana fita a jikinta ya sa suka soma ja da baya. Baba, anya wannan za ta ɗauku kuwa? Wari fa da hamami take yi sosai. Tab. Ai kuwa haka za mu ɗauke ta don ba za mu yi aikin banza ba. Kun ga muna zuwa gida sai mu cire mata kaya mu yi mata wanka.
Sai mu sanya mata kayan Ladi da ta bari a ɗakin. Ko ya kuka ce? Zancen ka yayi daidai, cewar Baba Yaro. Suka isa gare ta suna janye numfashi, a haka suka sanya ta a mota suka wuce gidan Jaji cikin nasara ba tare da kowa ya gansu ba. Suna isa, kamar yadda suka ce haka suka wanka suka fara yi mata, duk tana cikin barci. Bayan sun gama mata wankan suka fito da ita suka sanya mata kayan Ladi, doguwar rigar atamfa, kafin suka fitar da kayanta suka sanya a bola. Su ma duk suka yi wankan. Daga bisani Jazi da suka fito suka bar Baba Yaro a ciki, shine ya fara amfani da ita a cikin barcinta mai nauyi, kafin su ma sauran duk suka aikata aniyarsu. Duk suka dawo falon suna zaune tare da zuƙar tabar wiwi. Cike suke da jin daɗi da nishaɗi, babu wani alamar fargaba ko ɗar a abin da suka aikata. Muallim ne ya gyaran murya ya soma magana cikin sanyin murya. Maryam, a yau na san duk kun girgiza da wannan bakon lamarin da ya auku, wanda ni na daɗe da sanin akwai ranar da hakan zai faru, ko jima ko daɗe, in dai muna raye. To gashi Allah ya kawo mu ranar da asirin da ke jikin mijinki ya karye. Azra da Arif, yau za ku san waye mahaifinku. Abbanku baƙo ne, ban san asalinsa ba, ban san daga ina yake ba. Na yi mishi masauki a gidana, wanda da farko mutane suna mishi kallon mara hankali. Sai daga baya na fahimci cewa sihiri mai ƙarfi ne a jikinsa. Cikin ikon Allah na riƙa bashi taimako na rubutu, a haka Allah ya daidaita shi. Na fahimci shi mutum ne mai nutsuwa da ilimin addini. Yana mutunta ni tamkar ni na haife shi. Ya yi tsawon shekaru a tare da ni yana makaranta, yana karantar da magidanta maza a masallaci. Yana da kyawawan halayya da haƙuri, hakan ne yasa na ɗauki ‘yata Maryam na bashi aurenta ba tare da sanin asalinsa ba. Na yi bincike a kansa tun zuwansa, na gano sihiri aka yi masa wanda ya yi sanadin barinsa ƙasarsa zuwa nan. Wannan shi ne mahaifinku. Muallim ya nisa yana kallon fuskokinsu cike da damuwa a fuskarsa, wanda yana shakkar abin da zai gaya musu a yanzu. Arif da Azra suka soma kuka, Ummi tana taya su. Tausayin abbansu suke yi da tararradin irin halin da zai farka. Ku yi haƙuri ku kuma gode wa Allah cewa mahaifinku zai farka cikin tunaninsa, sannan za ku san asalinsa na zahiri. Sai dai a yanzu lamura za su sauya. Lalle a cikin ku biyun nan dole a samu sakamakon abu guda. Ko ya farka cikin rashin sanin mu su waye a gare shi, sai rayuwarsa ta baya da ahalinsa zai tuna, ko kuma zai farka cikin sanin mu duka a rayuwarsa da kuma ahalinsa na baya. Rushewa da kuka Ummi ta yi. Na shiga uku, ta yaya zai farka ya manta da mu? In haka ta faru Muallim, to ya zan yi da kaina da yarana? Ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya fi ƙarfin Allah, cewa Abul Muslim. Insha Allah ko da ya farka bai tuna mu ba, zai ci gaba da shan magani da rubutun ayoyin Allah. Tunaninsa zai dawo da komai yanda zai gane mu su waye a gare shi. Da yarda Allah zai tashi a kowane lokaci. Don haka a nan zan kwana har zuwa wayewar gari, mu ga yadda farkawar tasa za ta zama. Muallim, addu'a dai za mu ƙara dagewa da shi, Allah ya yi mana gaba ɗaya. Ya tada kafaɗinsa cikin aminci. Nan da suka haɗu Muallim Abul Muslim suna ta lallashin Ummi har suka samu suka yi shiru. Washe gari da misalin ƙarfe 10:15 na safe, duk su Muallim suna zaune a ɗakin Abba, zaune bisa ƙatuwar darduma suna karanta Alƙur'ani. Abba a hankali ya soma buɗe idonsa har ya buɗe su gaba ɗaya. Cikin muryar bacci ya shiga kalmar shahada tare da hailala. Ya tashi zaune zumbur kamar an tsikare shi. Rabi, Rabi, tashi, asuba ta yi, mun makara. Ina Imran? Ya ce cikin harshen Hausa. A gigice Ummi ta miƙe tsaye da Azra suna masa wani irin kallo cike da tsoro. Malam ya miƙe yana hamdala ya iso gefen gadon. Sannu bawan Allah, ya ce masa cikin Larabci. Abba ya bi Muallim da ido can sai ya dafe kansa saboda wani nauyi da sarawa da ya yi. Ya kulle idonsa ya shiga tunanin a ina ya san Muallim. Komawa ya a hankali ya kwanta a bayansa rigingine, bai sake furta komai ba. An ɗauki tsawon minti 15 a haka, ɗakin shiru sai kukan AC da ke bada sanyi, sai kuma kukan sazirar shashshekarsu. Ummi ta rungume su duka su biyun, hawaye na bin kuncinta. A hankali Abu ya kuma buɗe idonsa ya taso ya zauna ya kalli Muallim. Cikin rauni murya da Larabci ya ce, ya Muallim, ina matata Rabi da ɗana Imran? A wannan karan ya gane Muallim. A gigice Ummi take kallon sa, wanda su ma yaran kallon sa suke a rikice.
Muallim ya murmushi cikin dakiya. Suna nan lafiya ƙalau, yanzu dai bar wannan magana. Ka tashi ka yi wanka ka rama sallolin da ke kanka. Ba zan iya komai ba har sai na sanya Rabi'atu da ɗana Imran a ido. Wayyo Allah na, Muallim bai tuna mu ba, na shiga uku, wace ce kuma Rabi da Imran? Cewar Ummi tana dafe kanta da ya mata wani irin nauyi cike da matsanancin kuka. Abu ya kai kallon ta gare ta ya kura mata ido yana son tuna wace ce ita. Kansa da ya ji yana son fashewa saboda azabar ciwo yasa dole ya hakura da son tuna wace ce ita. Ya rarrafa ya sauka a kan gadon. Muallim, ina ban ɗaki? Ya tambayar yana duban Muallim. Muallim ya masa nuni da toilet ɗin ya kutsa kai ciki. Su Azra sai kuka suke, wanda a yanzu hawaye ne ke fita ba sautin kuka. Minti 20 ya ɗauka a toilet ɗin kafin ya fito ya kalle su fuska ɗaure. Ku bani wuri in shirya, ya ce cikin Larabci. Sumi sumi suka fita, ya sa ya rufe ɗakin ya shiga tambayar kansa. Su waye waɗannan mutanen da ba sa jin Hausa sai Larabci? Waye na nake ne? Ya magana da son jin amsa, sai dai ba kowa a ɗakin. Cikin hanzari ya sanya kayan da Muallim ya ajiye masa a gefen gado. Ya shimfiɗa sallah ya gabatar da sallah asubahi, wanda yake tunanin shine kaɗai ake bin sa tun wancan lokacin. Yana idarwa ya fito yana bin hanya tare da kalle-kalle. Yana son tunawa kamar ya san gidan, amma ya kasa tunawa. A haka ya kai falon gidan ya tsaya a tsakiyar falon. Yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ya Muallim, na shirya, don Allah kai ni wurin matata Rabi'atu da yaro na Imran. Muallim ya bi shi da kallo domin yana son sanin sunansa na asali. Dan a wancan karan ya ce masa Sa'id. Bawan Allah, ya sunanka? Sunana Sa'id, dan uwana kuma Murtala, sai matata Rabi'atu da kuma ɗana Imran. Ya Muallim, ku su waye ne dan Allah, kuma me ya kawo ni gidanku? Ya nake jin kaina kamar sabon mutum? Surata ta sauya akan da, duk na tsufa kamar ba ni ba, zuciyata tana shakku akan ku. Muallim, ya aka yi ni? Waye kai? Na Allah ka fitar da ni haske, kuma wannan yaran da ke kama da ni su waye ne? Wace ce wannan matar? Na Allah ka kai ni wurin ahalina. Ya karasa maganar muryarsa na rawa, kansa ya ɗauki zafi yana sarawa. Kama kansa ya da hannu bibbiyu saboda ɗakin juya mashi yake yi. Muallim ya taso da sauri ya kama masa hannu ya je ya zaunar da shi akan kujera. Ya sa Arif ya ɗauko mishi ruwan zamzam. Ya yi tofin wasu ayoyi a ciki ya bashi ya sha. Muallim ya sa aka kawo masa abinci. Abba ya zauna a ƙasan kafet ya ci sai da ya gama ci ya ƙoshi. Daga bisani Muallim ya soma bashi labarin tun farkon haɗuwarsa har zuwa ranar yau. Abba dafe kansa ya yi ya shiga kokawa da ƙwaƙwalwarsa akan son tuno komai. Nan take abubuwa suka dawo masa sabo. Kansa ya hautsine, nan take ya saki wani irin ihu ya faɗi ƙasa a sume. Muallim ya isa gare shi ya sanya Arif ya ɗauko masa fulo ya ɗaura kan Abba a kai, ya samu ruwa ya zuba a hannunsa ya shafa a kansa har zuwa fuska. A hankali Abba ya sauke numfashi mai nauyi ya ci gaba da ajiyar zuciya yana bacci. Muallim ya koma ya zauna bisa kujera yana kallon su Azra. Yaran Abba, ku tashi ku yi shirin makaranta kar lokaci ya ƙure muku, kar ku makara. Muallim, makaranta kuma? Gaskiya bana tsammanin zan fahimci karatun. Abinda muke buƙata yanzu bai wuce mu ga Abbanmu ya farka tare da tuna matsayin mu a gunsa ba. Dan Allah ka gaya mana, in ya farka zai tuno da mu kuwa? Cewar Azra ta karasa magana tana matsar ƙwalla. Allah shi kaɗai ne masanin gaibu. Ba da masaniya zai farka a yanda kuke so. Azra, addu'a yake buƙata, sai mu dage da yi mishi har zuwa sanda zai farka. Ummi ta miƙe ta nufi ɗakinta domin zaman falon ya takura ta, ga wani zazzaɓi da yake barazanar kama ta. Falon ya rage daga su sai Azra sai Muallim, sun yi jungun-jungun kamar masu zaman makoki. TV suke kallo amma ba sa fahimtar abin da ake yi a cikin TV. Bayan kwana 2, tunda Abba ya wannan faɗuwar shikenan sai ya koma rashin magana, baya iya furta komai sai dai ya zuru da ido kamar mai ciwon taɓin hankali. Su Ummi duk hankalinsu ya tashi har wata rama ta saboda damuwa. Muallim da yana iya ƙoƙarinsa ganin komai ya daidaita. Yau dai Abba ya wayi gari jikinsa ya yi sauƙi sosai. Magana ce kawai baya iya yi. Muallim ya koma gida, duk yamma yana aiko masa da rubutu wanda zai sha a matsayin ruwan shansa. Baya fita ko ina daga ɗakinsa sai falo. Ya yi kallon TV ya ci abinci. Yakan yi sallah har da nafila. Lafiya ƙalau, magana ce dai baya yi. Duk suna cikin damuwa a rashin maganarsa, sun samu nutsuwa a ransu ganin samuwar lafiyarsa da kuma yin mu'amala da su. In yana buƙatar ruwa ko abinci ko wani abu, Zai rubuta musu a takarda ya ba su karanta. A haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.